بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ina gaisuwa gare ku gaba ɗaya mahalarta wannan taro, daga kan shugabanni zuwa malamai, zuwa limamai, zuwa jagorori da iyaye da mata da yara da matasa. Ina ga kowa gaisuwa addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da godewa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya cika mana ni'imarsa ta addinin Musulunci, kuma ya ƙara mana da ni'imar ‘yan uwantaka ta addini da ƙaunar juna saboda Allah, sannan kuma ya ba mu lafiya da dama ta haɗuwa da ku a wannan ɗakin taro da ke nan birnin Hamburg a ƙasar Germany. Ina ce da ku, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda muka ce za mu mai da shi taken tattaunawarmu a yau ba tare da doguwar muƙaddima ba, shine za mu mai da hankali akan tarbiyyar yara. Shi yasa muka sa wa wannan zama taken ‘ya'yanku amanar. A karatun da muka yi a Oberhausen, mun mayar da hankali ne akan tarbiyyar iyali da zamantakewar aure tsakanin miji da mata da haƙoƙin da ke ciki. A karatun da muka yi a Belgium, mun mai da hankali akan tarbiyyar mutum a karan kansa da kuma zamantakewa tsakaninsa da sauran mutane ‘yan uwa da aka haɗu a matsayin ‘yan ƙasa ɗaya ko kuma al'umma ɗaya, ko kuma ake zaune a ƙasa irin yadda kuke zaune a nan Turai, wanda akwai bambance-bambance na tsarin zamantakewa na rayuwa tsakanin abin da kuka bari na Afirka da kuma yadda kuka samu a nan. Amma a yau mun ce za mu mai da hankali ne akan abin da ya jiɓanci tarbiyyar yara da kuma amanar da Allah ya ɗora mana ta kula da ‘ya'yanmu. Dama da haka ne ake gina iyali, tsakanin kai kanka, sai matarka, sai ‘ya'yanka, kafin kuma sai a zama al'umma gaba ɗaya. Khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. والذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات. Duk waɗannan ayoyi suna magana ne akan abu guda, ni'imar samun iyali da ni'imar samun ‘ya'ya daga iyalin, wanda da haka ne ake gina iyali kuma har daga baya a gina al'umma.
Mu sani cewa mu ‘yan adam Allah ya ɗora mana amana, kuma mun ɗauki wannan amana mun ce za mu iya. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Na'am, iqra.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Na'am. Barakallahu fik. Allah ya bijiro da amana ga sama da ƙasa da duwatsu, suka ce ba za su iya ɗauka ba. Suka ji tsoronta, sai ɗan adam ya ce shi zai iya a bashi, sai aka bashi kuma ya ɗauka. Saboda ɗan adam mai zalunci ne, mai zaluntar kansa ne, kuma mai yawan jahilci ne. Wannan dalilin ne yasa kaga mun bambanta akan yadda muke riƙe da ‘'ya'ya da sauran halittu. Su ba ba su amana sun ɗauka ba. Mu ne kaɗai waɗanda za a haifa tsakanin miji da mata su taru su kula da yaron. Amma dabbobinmu lokacin da ita macen ta haihu, yaran sun tashi ba su san waye ubansu ba, kowa ma iya zama ubansu, uwar kaɗai suka sani. Ita ma ba za ta goya su ba, tana iya daga ta ba su mama ta tafi. Ana iya zuwa a zo a kama ta a je a yanka a bar 'ya'yan. Akwai bambanci tsakanin rayuwar ɗan adam da sauran rayuwa ta sauran halittu wajen riƙon amanar 'ya'ya. Amma mu 'ya'yanmu amana ne, kuma dukkan amana Allah sai ya yi tambaya a kanta. Me muka shirya dangane da 'ya'yan da muka haifa ko waɗanda muke shirin haihuwa akan amanar da Allah ya ɗora mana dangane da su akan tarbiyya? Jagora akan wannan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yarda ga Abdullahi da babansa Umar. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati. Fal Imamu alladhi 'ala an-nasi ra'in wa huwa mas'ulun 'an ra'iyati. والرجل راع في أهل بيته وهو مسؤول عنه، والمرأة راعية في بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنه، والعبد راع في مال سيده وهو مسؤول عنه. ألا فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukanku kun ɗauki responsibility, kuma kowa daga cikinku mai kiwo ne, kowa an ba shi amana ya karɓa, kuma kowa yana riƙe da amanarsa a hannunsa, sannan kuma kowa sai an tambaye shi akan amanar da aka ba shi ya riƙe. Kowa yana riƙe da responsibility da aka bashi gwargwadon yawan abin da ke kansa, gwargwadon yawan tambayar da za a yi masa. Sai fara daga sama, ya ce shugaban mutane wanda yake jagorancinsu a al'amura na addini ko al'amura na rayuwa, a tsari na zamani na gwamnati ko a tsari na gargajiya, ɗan ƙaramin wuri ko babba, a ƙasa ko jiha ko ƙaramar hukuma ko unguwa, duk shugaba yana da amana a hannunsa ta mutanen da yake shugabanta, kuma za a tambaye shi akan amanar da aka bashi.
Sai ce haka mai gida shi ma yana riƙe da amana akan iyalan gidansa. Amanar da take kan shugaba ita ce amana ta yin adalci da yin hukunci da gaskiya. Akan ta ne Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'idukum bih inna Allah kana sami'an basira. Akan ta ne Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah war rasul wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Akan ta ne Allah ya ce walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Kaga ra'un, kullukum ra'in. Masu imani na gaskiya su ne waɗanda suke riƙe amanar da Allah ya ba su, suke kula da ita, suke kiwonta, kuma za su isar da ita yadda Allah ya umarce su. A dalilin wannan matsayin yasa Allah ya ce zai ba mu duniya mu ɗan adam, ba zai ba mala'iku ba. Ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wa ƙasa shugaba, saboda a duniya ana so ya zama za a yi tsari na shugabanci yanda wane yana bin wane, wane kuma yana isarwa ga wane. Mala'iku suka ce su a ba su, Allah ya ce ya san abin da ba su sani ba, saboda tsarin rayuwar mala'iku ba irin tsarin rayuwar mu ba ne. Rayuwar mu tsari ne na yanda Allah zai ba da oda, ya ba da kuma arziki, ya ba da kuma amana, sai ce ka isar ka je ka raba musu. Mala'iku ba haka ake musu ba. Ba za a ba Jibrilu a ce je rarraba wa kowa ba. Kowa Allah yana bashi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Dukan su za a aike su ne ku je ku yi aiki kaza, duk da cewa Jibrilu shine shugaban su. Amma mu a cikin mutane akwai biyayya tsakanin na ƙasa da na sama, sannan na sama kuma ya ji tausayin na ƙasa, na ƙasa kuma ya yi biyayya ga na sama. To wannan amana duk shugaba da ya riƙe wani abu na matsayi, tun daga kan class monitor a aji, inda ya balaga, har zuwa shugaban ƙasa, gwargwadon yawan mutanen da suke ƙarƙashinka, mas'ulun anhum, sai an sa su sun yi layi a ranar kiyama, sai an tambaye ka haƙƙinsu gaba ɗaya. Idan akwai haƙƙin mutum ɗaya da ka tauye, kai ka san amsar da zaka bayar. Sannan na biyu shine mai gida. Daga mutum ya yi aure, to ya ɗauki mas'uliyya. Sai Allah ya tambaye shi akan matar shi ko kwana ɗaya suka yi. Haƙƙinta ya isar, abin da Allah ya ɗora mishi ya ida. Daga wannan matar aka samu ‘ya'ya, waɗannan ‘ya'yan ya kula da su, ya sauke haƙƙinsu da Allah ya ɗora mishi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda Allah ya bashi kiwon waɗansu ko iyalan shi ko waɗanda suke ƙarƙashin sa yake shugabanci a kansu, sai ya ha'ince su, ya cuce su, ya ci amanar su, ya tauye haƙƙin su, to ranar kiyama za a haramta masa shiga aljanna. A wani hadisi illa lam yadkhul ma'ahum aljanna. Ranar kiyama yana gani su da ya cuta za su shiga aljanna, shi kuma a hana shi shiga. In dai su sun bi Allah kuma suka bi shi, to su sai su je aljanna, shi kuma da ya ƙi ya saukar da aikin da Allah ya ɗora mishi, shi kuma sai ya je wuta. Haka wannan shine mas'uliyar da take kan mai gida. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kanku da iyalanku, kar ku bari su shiga wuta, kuma kar ku bari ku shiga wuta. Idan kai aikin da zai tsare ka kai daga wuta, ba ka yi aikin da zai tsare iyalanka daga wuta ba, kai ba za ka je aljannan ba. Shine ma'anar ku anfusakum wa ahlikum, ku tsare kanku, ku tsare iyalanku. Idan ka damu da addini kai kadai, amma matarka ba ta addini, baka damu ba. Ka damu da addini kai kadai da matarka, amma baka damu da ƴaƴanka ba, to in ka je lahira ba za ka shiga aljanna ka bar su ba, saboda su suna kai ne za ka jawo su ku je aljanna. In baka jawo su ba, su za su ja ka su kai ka wuta. Shine ku anfusakum wa ahlikum nara. Ashe iyali ba kowa yake yi ba sai wanda ga zai iya, wanda ba zai iya ba kar yayi iyali. Iyali mas'uliya ce. In ka ɗauko matar da baka riƙe haƙƙinta ba, za ta kai ka wuta.
In ka haifi yaron da baka kula da haƙƙinsa ba, zai kai ka wuta. Akan kuma ka auro wanda za ta kai ka wuta, gara baka yi auren ba. Akan ka haifi wanda zai kai ka wuta, gara baka haihu ba. Kar ka haihu sai ka shirya, kar ka yi aure sai ka shirya, sai ka tabbatar da mas'ulun an ra'iyatihi. Shin za ka iya riƙe wannan amanar? Amanar Allah abin tambaya ne. Sannan ita ma mace ba a barta ba a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ma mace mai kiwo ce akan gidan mijinta da ƴaƴan mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gidan mijinta, saboda miji, ita matar da aka auro ta fi shi zama a gidan, ta fi shi sanin cikin gidan, sai Allah ya bata amanar gidan. Idan aka samu wani abu da zai threatening security gidan, ita ce za a fara kamawa kafin shi. Na waje shine za a kama shi, amma na cikin gida nata ne. Idan aka samu abin da zai bata, zai kawo cututtuka a cikin gidan na rashin tsafta, ko wani abun da zai jawo matsala ga rayuwarta ko rayuwar 'ya'yan ko nashi, ita Allah zai kama kafin a kama shi, saboda gidan an bata amana, an bata ki, ita ce ta fi zama a cikin gidan. Duk lokacin da miji ya zo gida kamar bako ne ai, ana wayewan gari zai fita nema. Ta yiwu hours ɗinsa na waje ya fi yawa akan wanda yake zama a cikin gida. Haka ita ce aka bata ki ɗin amanar gidan. Shi yasa Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku ta zama a cikin gida. To tunda kullum kina gida, amanar gida tana hannunki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa waladihi, da ƴaƴan shi, bai ce da ƴaƴanta ba, saboda ko da ƴaƴan da ba ita ta haifa ba, indai ƴaƴan mijinta ne, to suna hannu amananta ne ba. Duk matar da mijinta ya auro ta, ta zo ta samu akwai ƴaƴan wata, ko wata ta fita ta barta da ƴaƴan wata da ƴaƴanta, to amanar waɗannan yana hannunta ne fa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai na ƴaƴan da kika haifa ba. Wa waladihi, bai ce wa waladaha ba. Baka duk matar da mijinta baya nan tana ha'intar ƴaƴan kishiyarta, to tana ha'intar kanta ne, tana sawa ne a cikin rekod ɗinta da za ta je ranar kiyama ta je ta ba da amsa. Saboda yana cikin abin da za a buɗe a tambaye ta, yaya ƴaƴan mijinki? Ba za a tambaye ta ƴaƴanta kaɗai ba, wa waladihi, da ƴaƴan mijinta. Abin dukiya da ya kawo a cikin gidan, ta yi almubazzaranci da shi ya lalace da wuri. A kawo abin da za a sa don kai ya ɓaci, ta bar shi ya ɓaci. A kawo abin da za a sa wanda ba za a bari dabbobi su ɓata ba, ta bari dabbobi su ɓata. Duk wani abin da ya zama yana da buƙatar a kula da shi, sai bata kula da shi ba, Allah sai ya tambaye ta. Kar ku manta wace irin tambaya, tambaya irin ta faman ya amal mithqala dharratin khairan yara, ko da gwargwadon ƙwayan zarra ne, komin ƙarancin abin sai an tambaye ta. Miya idan ta yi tsami, wallahi sai Allah ya tambaya, me yasa kika bari miya ta yi tsami? An tambaye ta akan gidan mijinta abinci, me yasa kika yi latti, ƴaƴanki ba su ci abinci ba suka tafi makaranta da wuri har suka yi latti suka je aka musu bulala, ke Allah zai tambaye ki. Me yasa baki ba mijinki abinci da akan kari ba har ya tafi, har ya fita wurin aiki? Shi yasa aka ce an bata amanar gida, kaga ashe ita ce za ta dafa abinci. A ka'idan musulunci mace ita ce aka bata amanar duk wani abu domestic affairs. Ita ce minister in charge of domestic affairs. Don haka abincin gida dole ita ce za ta yi. In miji ya je ya siyo abinci a waje ko miji ya taya matarsa, wannan kara ne, ba wajibi ba ne. Amma asalin haƙƙi yana kanta ne, shi haƙƙinsa shine ya siyo, ya yi providing, ya zo ya kawo ya ajiye, amma haƙƙinta ne ita kuma ta dafa ta mai da shi abinda kowa zai iya amfani da shi. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce bawa da mai aikin gida da kuku da boyi, house boy, house girl da waiter a shago, dukkansu su ma sai an tambaye su amanar dukiyar ubangidansu. Wannan ya haɗa dukkan employees, dukkan mu ma'aikata, da ma'aikatan gwamnati, da ma'aikatan kamfani, Da ma'aikatan sana'a, duk wanda ya ɗauke ka aiki a ƙarƙashin shi, to amanar dukiyar tana hannunka ne. Dukkan mu kamar servants ne, ma'aikata ne. Duk wanda yake aiki na sana'a a gonar wani, a shagon wani, a kamfanin wani, ko a gwamnati, sai aka vandalizing wani abu na hukuma ko na wancan, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Mithqala zarra, ko gwargwadon ƙwayar zarra ne. Kar ka bari wani abu ya ɓaci a ƙarƙashin ka. Kar ka bari wani abu ya ɓata a ƙarƙashin ka. Kar ka je ka yi wayo ka ci wani haƙƙin da ba naka ba, saboda kana ganin shi zaka mishi wayo bai gane ba, ko gwamnati bata gane ba, ko an samu wani canji ka riƙe. Wallahi Allah ya sani kuma an rubuta, sai an tambaye ka, shine mas'ulun anhu, sai an tambaye ka. Baka kowa ya shirya a cikin mu akan wannan amana da zai amsa. Wannan yana magana akan responsibility ne na kowa da kowa, dukkan mu we are all responsible. To amma yanzu specifically muna magana akan amanar ‘ya'ya ne. ‘Ya'yanmu amana ne. Saboda ‘ya'ya babban ni'ima ce, shi kuma Allah duk ni'ima idan ya baka sai a tambaye ka, summa la tus'aluna yawma idhin 'anil na'im. Allah ba zai baka ni'ima ya hana wani, kai kuma ka zo ka zauna haka kawai bai tambaye ka ba. Shi yasa duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya, za ga Allah da kanshi yana mishi congratulation a da cikin annabawa, haka Allah ya gaya mana. Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulam. Kowane annabi in zai samu ɗa sai ka ji Allah ya ce ana maka albishir. Ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalima. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam in ya haifu sai zai na mutane albishir, na samu yaro, an yi mun haihuwa, kowa yana so ya haifu. Kuma kowane ɗan adam an cusa masa yana yin aure to ba abin da yake so sai aya. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa wal banin. An kana za malin wa banin. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin. Kowa yana son ƴaƴa, amma waɗannan ƴaƴan fa ni'ima ce, kuma sai Allah ya tambaye ka. Ya kai tarbiyar ƴaƴanka? Kuma Allah ya ɗora mana tarbiya kala biyu ne, tarbiya ta addini da tarbiya ta rayuwa. Tarbiya ta addini ita ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Ka tabbatar yaronka yana sallah. Ka tabbatar yaronka ko ƴarka idan sun girma suna azumi. Ka tabbatar yaronka ya koyi wani abu na ilimin addini daidai gwargwado yadda zai bauta wa Allah. Ya iya karanta Alƙur'ani. Ya san wani abu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san tarihin manzon Allah, ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya san wani abu na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi ladabi da girmamawa gare su, ya ɗauke su role models a rayuwarsa. Wannan duka aikinka ne da kai da uwarsu. Sai kuma tarbiyya ta gangan jiki, tarbiyar abinci, tarbiyar kiwon lafiya, tarbiyar sutura, tarbiyar kai shi makaranta da koya mishi sana'a. Wannan duka ba sai an gaya muku ba, a nan duka kowa yana yi. Abin da ya zama wajibi akan ku shine tarbiyya ta addini. Duk yaron da ka san baka shirya zaka ja shi ku je aljanna ba, kar ka haife shi. In kuma ka riga ka haife shi, to aiki ya same ka wallahi. No retreat, no surrender. Sai ka san inda zaka yi ka je ka yi, in ya girma ya fi ƙarfinka shikenan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a daki yaro, ka dubi tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce amma akan sallah a bugi yaro in yaki yin sallah. In ya kai shekara 10 baya sallah a masa bulala. Shekara 7 a yi encouraging ɗinsa, a umurce shi, a masa tsawa, a masa, amma ya kai shekara 10 ya ki sallah ka masa bulala. Wannan duk don ya nuna maka cewa ko da ƙarfi sai ka ja yaronka ka kai shi aljanna. Idan ya ƙi ko bulala ka mishi, sai Allah ya san ka gama sauke naka. In bai yi ba, to wannan Allah ya san ka gama naka. Don haka abin da nake nasiha a gare ku ɗan uwana, musamman ku da kuke zaune a irin wannan societies, kun fi ni sanin challenges inda yake kanku akan tarbiyyar yara. Kun fi ni sanin yadda yake da wahala tarbiyyar kanka ma ballantana yara. Sai kana da jajircewa ka iya zama a nan kuma ka yi addini, to ballantana yaron da aka haife shi a nan. Allah ba zai ba ku uzuri ba.
Allah ba zai ba ku uzuri ku bar ƴaƴanku kun haife su zama kafirai. Allah ba zai baka uzuri ba. Allah ba zai ba ku uzuri ku haifi ƴaƴanku su tashi ba sa sallah. Allah ba zai baka uzuri ba. Allah ba zai baka uzuri ka haifi ƴaƴanka su zama ƴan iska shashashu. Allah ba zai baka wannan uzuri ba ko kaɗan. Me yasa ka haife shi? Idan ka haife shi dole ka kula da shi. Idan ya fi ƙarfinka ka kasa yadda za ka yi, wannan shi kenan, amma ka yi naka. Amma ka zauna ka miƙe hannu haka kawai kana ganin yaro, sai abin da yaro yake so, sai abin da yaro baya so, shine ba za ka yi ba. Kar ka yadda da wannan. Duk yadda yaro kake son shi, Allah ya fi maka, kuma manzon Allah sallallahu alaihi ya fi maka shi. Ina jin daɗi ƙwarai da gaske ganin yadda kuke buɗe makarantu, kuke zuwa masallatai da 'ya'yanku. Wancan karo da na zo har lecture na yi wa yara youth. Ina jin daɗin yadda nake ganin waɗansu suna karatun Ƙur'ani, ga ƴar wannan yarinya da ta zo ta karanta Ƙur'ani. Wannan duka alamomi ne na albishir. Dukkan ku rinka koyi da juna. Duk wanda kuka ga ƴaƴan shi sun zama irin wannan, to Allah ya ce fastabiqul khairat. In kun ga wani yana alheri, kai competition da shi, kai ma ka zama irin shi. Kar ku bari wai a very few a cikin ku su ne ƴaƴan su. Ina so mu ga duka ƴaƴan ku haka ne. Yaron da ya fi ƙarfi wanda ka gama iya naka, to wannan Allah ba zai kama ka ba, kamar yadda Allah ba zai kama Annabi Nuh dan shi ya zama kafiri, Allah ba zai kama shi ba. Yayi iya nashi, amma yaron ya ƙi ya kangare. Shi yasa Allah ya ce innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih wa innahu amila ghayra salih. Amma kai baka yi komai ba. A'a, kar ku yarda da wannan. Kuma wannan responsibility ne na uwa da na uba, ku haɗu, ku haɗa kai gaba ɗaya, ku taimaki ‘ya'yanku, ku cece su daga shiga wuta bayan kun ceci kanku. Allah Ubangiji ya muku albarka, yawa ‘ya'yanku albarka, yawa iyalanku albarka, yawa gidajenku albarka, yawa families ɗinku albarka, yawa societies ɗinku albarka. Wannan umma taku, African Umma in Germany, Allah Ubangiji ya ƙara muku albarka, ya ƙara muku haɗin kai da fahimtar juna. Allah Ubangiji ya haɗa mu gaba ɗaya akan turba ta ƙwarai, turbar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A nan zan tsaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
التكبير. التكبير.